Masu kallo da sauraron mu, barkamu da wannan yammaci. Ni ce taku Hadizatu Isa daga tashar Hausa Bakwai Tauraruwa Al'umma daga nan birnin Duwala a Jamhuriyar Kamaru, da zan gabatar muku da cikakkun labaran duniya, wadda za mu fara da rahoto daga Jamhuriyar Kamaru, inda ƙungiya mai zaman kanta ta Asad Albayan ta ƙaddamar da gagarumin bikin cika shekaru 10 da kafuwa ƙarƙashin jagorancin Sheikh Zakariya'u Doce, inda ƙungiyar ta yi amfani da wannan damar domin bayyana wa al'umma musulmai ayyukan da ta yi cikin shekaru 10 da suka gabata, wanda suka ci mata sefa miliyan 200, ayyukan da aka gani a zahiri ba bali'i ba ga mahalarta bikin. Za mu je mu saurari yadda rahoto ya kasance daga bakin Zakari Sadu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ƙungiya mai zaman kanta ta Asad Albayan, ƙarƙashin jagorancin shugabanta kuma wanda ya asasa ta a 2015, Sheikh Zakariya Udati, ta ƙaddamar da babban taron bikin cika shekaru 10 da kafuwa. Taron ya gudana ne a katafaren ɗakin taron wani otal da ke birnin Duwala, cibiyar kasuwancin Kamaru, wanda ya samu halartar manyan malamai magadan annabawa, kowa a matsayinsa, da shugabannin ƙungiyoyin Islama a Kamaru, musamman ma shugaban ƙungiyar ASIK ta ƙasa, mai girma Alhaji Idi Mama, da wasu masu tsaki a harkokin ilimin addinin Musulunci a ƙasar Kamaru. Haka zalika aka samu halartar Tanko Umaru, wanda ya tattaki daga Yawunde zuwa Duwala a matsayi mai baiwa ƙungiyar shawara, wanda ya gabatar da sabbin mambobin waɗanda za su tafiyar da ƙungiyar na tsawon shekaru 10 masu zuwa idan Allah ya kai rai. Bayan da tsofaffin suka aji aiki a gaban mahalarta taron, ƙungiyar Asad Albayan ta gabatar wa mahalarta taron ayyukan da ta yi na tsawon shekaru 10 da suka shuɗe, wanda ya ci sama da sefa miliyan 200, in ji Sheikh Zakariya Datti, shugaban ƙungiyar.
Yau tabbas shekara 10 muke cikawa da yin wannan ƙungiyar, wanda manufarsa kuma ba wani neman ɗaukaka ba ne a duniya, neman mu ga halin da al'ummar mu take ciki mu kawo gyara. Muna cikin farin ciki domin a shekara 10 sama da miliyan 200 kun ga sun shiga, an tallafa da dubunnan marayu, an yi masallatai, an yi rijiyoyi, an gina gidan marayu, ana da filaye da dama wanda za a yi gine-gine, ana kula da shungullan janaza, wanda ba na iya lissafa adadin abubuwan da suke in ba dai na ɗauki takarda hannu ba. Wannan sakamakon taimakon maza da mata ta hanyar kuɗi da ba da filaye da makamantansu. Da wannan muke ma Allah godiya kuma muke da dukkanin al'umma godiya.
Duk da cewa kuɗin an samo su ne daga jama'ar suka tallafa, daga mai dala 20 sai mai sama da haka, duk abin da Allah ya wace. Yayin taron da akwai waɗanda suka yi wa ƙungiyar alkawarin ci gaba da taimakawa domin ganin ta cimma burinta na kawo wa musulunci agaji, daga kula da marayu zuwa hidimar kula da mamata da kuma bunƙasa ilimin yara da ruɓanya tarukan ƙara wa juna sani.
Yau alhamdulillah an naɗa ni trésorier wannan ƙungiya. Muna ma Allah godiya. Muna kuma ma Allah godiya game da duk abubuwan da muka yi realize wannan ƙungiya. Kuma gaskiya mun samu ƙalubale game da wayansu ayyuka, game da mutanen da har yanzu ba su ba mu yarda ba. Kuma muna tambaya, muna miƙa hannu game da wannan mutane su ba mu yarda mu yi aiki tare.
Ga Sheikh Sango Maman Awal, jigo cikin al'ummar musulman Duwala, ya ce yabon gwani ya zama dole duba da irin namijin ƙoƙarin da Sheikh Zakariya Datti ya yi na ci gaban musulunci.
De satisfaction. Ce n'est pas donné, ce n'est pas donné. Quand on initie quelque chose, on part de zéro.
Na gamsu da ayyukansa, ba kowa ba ne Allah baiwa wannan baiwar. Abu ne da aka fara daga farko, babu tabbas ko za a kai labari, amma yau nan ya yi manyan ayyuka. Abinda za mu iya cewa shine kasancewar Sheikh Zakariya Datti shugaban Albayan ya zo da sabbin dabaru, ya taɓo inda ba a taɓa tsammanin za a taɓo ba. Ya zo da hikimomi wanda muke gani a yanzu haka zahiri ba ba'ili ba, ga su a tsaye. Allah shine abin godiya.
Et voilà que c'est debout. Nous remercions Allah.
Bahaushe ya ce kaddara ta riga fata tun kiɗe ranar zane. Alhaji Tanko Umaru ya ce inda za a iya samun ƙungiyoyi uku irin Asad Albayan, da musulunci ya bunƙasa a Kamaru.
Da za a samu group haka ɗaya, biyu, uku, to da Islama za ta ci gaba.
Kuma suna aiki ne saboda Allah, shi yasa mu muka biyo. Amma ni ba gaskiya ba, gaskiya a cikin sha'ani ba na shiga. To tun da na yarda cewa su aiki suke saboda Allah, to shi sa kaga na taso Yaoundé ba yau ba ne, na kullum kowane Lahadi muka yi ta zuwa muka abin nan. To alhamdulillah, su shi promoteur ɗin Allah ya saka masa da alheri. Waɗanda suke taimakon shi Allah ya saka musu da alheri. Da mu duka gaba ɗayan da muke ɗan kawo namu ƙoƙari, da kun da kuke yaɗawa a su jaridu, a su abin magana, duk Allah ya saka muku da alheri don ci gaban musulunci ne. Mu kuma abin da muke so kenan. Me ya kawo mu duniya? Allah ya ce ya halicce mu don mu bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. To wannan abin da muke bauta masa kenan.
Duk da cewa galibin ƙungiyoyi a Kamaru ƙungiyoyi ne na tsintsiya ba shara, babu ƙiƙi ba ƙaƙa, illa cikinsu a nan ne ƙungiyar Asal Albayan ta bambanta da shauran, akan haka ne take ci gaba da samun kariya daga Allah. Shi dai Sheikh Zakariya Udati ba maciyi amana ba ne, shi yasa kaso 95 cikin 100 na al'ummar musulman Duwala da kewaye suka bashi yarda.
Madalla, za mu ci gaba da rahotanni daga Jamhuriyar Nijar. Ana ci gaba da tsokaci a game da harin da wasu 'yan ta'adda suka kai a makon jiya a birnin Yamai, babban birnin ƙasar, inda ƙungiyoyi da dama suka fitar da sanarwa, ciki har da Fédération Niger Unie, domin goyon bayan gwamnatin mulkin sojin ƙasar da kuma jinjinawa dakarun ƙasar. Wakilinmu Zakari Adamu daga birnin Yamai ne ke ɗauke da wannan rahoto.
Tun bayan harin da 'yan ta'adda suka kai a filin sabka da tashin jirage na ƙasa da ƙasa na Diori Hamani da ke birnin Yamai, ƙungiyoyi da dama da ma waɗansu ɗaiɗaikun mutane wanda su ma a nasu ɓangaren ƙawancen ƙungiyoyi na Fédération Niger Unie sun fitar da sanarwa inda sun ka jinjinawa dakarun ƙasar ta Niger da suka daƙile yunkurin kai wannan harin, kamar yadda Ibrahim Namaiwa, shugaban ƙawancen ƙungiyoyin na Fédération Niger Unie, ya bayyana.
A matsayinmu na gungun ƙungiyoyin farar hula, ya kamata mu huto yau mu sa kira na manema labaru, mu gaya ma duniya cewa mun yi tir da Allah wadde da wannan al'amarin da ya faru, kuma muna nuna baƙin cikinmu da yadda abun nan ya faru, kuma mu kawo ma sojin Nijar da hukumomin Nijar jinjina da kuma goyon baya game da jan ƙoƙari da suke yi dare da rana na ganin cewa sun dawo da kwanciyar hankali a cikin ƙasar Nijar da kuma a cikin yankin Sahel gaba ɗaya. Muka ce kuma muna sa kira da babban murya ga duka al'ummar Nijar, maza da mata, yaro da babba. Daga wanga lokacin ya kamata kowa shi tashi tsaye ga kanshi. Maza a ɗarma ɗamara, mata kuma a jaye a ɗarme zane, don saboda wanga yana nuna cewa muna cikin yaƙi. Kun san abun ya zo ne cikin lokaci wanda daman hukumomi da suke su suna da tsinkaye sun sa kira ga al'ummar Nijar na ganin cewa kowa shi dinga zaman ko ta kwana, don saboda ba a san ba matsalolin da ake fuskanta. To ana cikin wanga yanayi ne wanga abun ya faru. Kenan abu ne wanda ya kamata shi al'ummar Nijar kowa ya samu ƙarin kuzari da ƙarin ƙarfin gwiwa na ganin cewa lalle kenan dole kowa shi ta yi tsaye ga kanshi, kuma dole mu yi hattara da inda aka gani mutum wanda ba a yarda ba da shi, a ba da rahoto wajen hukumomi da wajen jami'an tsaro don saboda a ɗauki matakai wanda ya kamata.
Ita ma dai Madan Karge Hajiya Ramatu, shugaban ƙungiyoyin mata na Sentinelles de la Patrie, ta bayyana ƙoƙarin mata a wannan tafiyar ta kare ƙasa da ma goyon baya ga hukumomin.
Waɗanda a cikin ƙasa da waɗanda a waje, maƙiyanmu su ba kansu lahiya, Allah bai yarda ba. Kuma addu'a da muke yi, mu ƙara addu'a don saboda mi ƙasanmu mu kare ta. Tun da yau in 'yan ƙasa sun tashi sun yi tsintsiya maɗarminki ɗaya, ko wane ne ko ya zo ko ya zo, duka mu yi baki guda, mu yi tsintsiya maɗarminki ɗaya, mu kare ƙasanmu, mu kare kanmu da kanmu. Tunda yau in mun tashi tsaye, yara mun kai ma, jikoki mun kai ma, tunda yara su ne manyan gobe.
Tun dai ƙasashe da ƙungiyoyi na duniya, ciki kuwa har da AES wacce Nijar ɗin ke ciki, da ƙungiyar tarayyar Afirka AU da ECOWAS sun nuna alhininsu akan wannan harin da ƙungiyar IS ta ɗauki nauyin kaiwa, tare kuma da yin tir da faruwarsa. Daga Yamai, Jamhuriyar Nijar, Zakar Adamu, Hausa Bakwai TV.
Gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan ƙwadago da farar hula ta CLSP a jihar Maradi ta fitar da sanarwar jinjina ga jami'an tsaron ƙasar Nijar kan rawar ganin da suka taka wajen tarwatsa 'yan ta'adda a filin hawa da saukan jirgin sama ta Yamai. Ga wakilin Siraji Garba daga can jihar Maradi ya aiko mana da wannan rahoto.
Jinjina ga jami'an tsaron ƙasar ta Nijar kan rawar ganin da suka taka wajen samun nasarar tarwatsa 'yan ta'adda da suka kai hari a hilin jirgin ƙasar ta Nijar shine manufar taron na fitar da sanarwar ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin ma'aikatan ƙwadago da farar hula CRSP. Taron da ya samu halartar mai baiwa shugaban ƙasa, shugaban hafsa hafsoshi General Abdurrahman Tchiani shawara, Alhaji Ahmadu Labo Mara, domin ƙarfafa musu ƙarfin gwiwa tare da kai saƙon shugaban ƙasar ta Nijar ga al'ummar jihar Maradi, inda ya fara da cewa:
Kowa ya ga abin da ya faru Yamai jiya. Wannan abu in ba dan addu'a ba, da Allah kaɗai san inda za a kai. Abin da muke fata ga jama'a, a yi addu'a, a ƙara kama ma shugaban ƙasa, a yi ta addu'a. Yau mutane, mu yi ma Allah godiya. Mu yi ma Allah godiya da Allah ya ba mu Général Tchiani. Tchiani ya sadaukar da rayuwar shi, ya sadaukar da duk abin da kuka sani saboda ɗan Nijar ya kwana lahiya ya tashi lahiya. Wata rana muna tattaunawa da shi, ya ce shi rayuwar shi ba komi ba ce, rayuwar shi ba komi ba ce in ɗan Nijar ya kwana lahiya ya tashi lahiya. Shi tashi rayuwa shi ya wannan magana. Muna so mutane su kama mai da addu'a, babu wani munafici. Lokaci ya yi wanda 'yan Nijar kawai a kama mutane da addu'a, babu da mai ita sai shi ne mai dan FDS ɗinmu. Ku taɓa musu, ku taɓa musu. Lalle Nijar muna da soji. Sojan Nijar, Allah ya saka musu da alheri. Ku ba su labari, lokacin da aka yi wani abin Yamai, akwai sojawa da ba bisa aiki suke ba, amma kowa ya sanyo kaya, polis ne kai, garde ne kai, duk wanda ke aéroport kowa ya to da bindigar shi. Dole maƙiyan nan suka ɗiba cikin nan gari. Sojin Nijar sun gwada mun Nijar ba a taɓa ta a zauna lahiya. Ba a kawo dan mata mai kawai da 'yan Maraɗi ke cewa.
Haka take wannan magana.
A ci gaba da yi musu addu'a. A ci gaba da yi ma soja addu'a. Kuma akwai Fonds de solidarité, a kama musu. A kama wa sojawan Nijar, saboda yau in ba dan addu'a ba, ba mu san inda za ba mu kawo ga lokacin. Shirin da suka yi na tsada jirgi ne. Hilin jirgi ta Yamai ta zama tarihi, so suka yi tsada ta kwata-kwata. Inda addu'a ta yi tasiri, duka sojawan mu ba ɗaya wanda aka kashe. Ko guda. Kuma président ya ce a muku godiya, musamman mutanen Maraɗi.
Masha Allah.
Wannan abin da ya faru, wagga déclaration Niger ita ce ta fara wanda 'yan Maraɗi suka fara yiwa, suka yi déclaration, suka nuna baƙin cikin su. Magana ta biyu inda 'yan Maraɗi za kuma Allah godiya, ku yi alfahari da kanku, ku yi alfahari da garinku Maraɗi. Lokacin da aka yi wanga abin, Maraɗi ce kawai ta sa aka yi saukar Ƙur'ani, aka yi alƙunutu jiya.
Daga bisani magatakardan ƙungiyar ta CRSP, Malam Muhammadu Amadu, ya yi kira ga al'umma kan mahimmancin haɗin kai a wannan lokaci da ƙasar ta Nijar take cikin sabuwar tafiya.
Donc mu zan tsintsiya maɗaurinki ɗaya in muna son Mu zauna cikin ƙasar ga. Shugaban ƙasa ya sha rai yana cewa mu ne ya kamata mu yi tsaye-tsaye daga mu riƙe ƙasar mu, saboda can da mun zan bayan wasu, yanzu mu 'yan ƙasa ne wanda ne ya kamata al'umma su a cikin kansu da cewa wanda ƙasa ta mu ce, mu ne ya kamata mu riƙe ƙasar ga duk abin da bai da kyau mu ba da shi, mu gaye shi, in mun gani mu faɗi. Sannan duk zaman da za mu yi zamantakewa na rayuwa, mu so juna tsakaninmu da Allah in muna son kwanciyar hankali da zaman lafiya ya tabbata ƙasar mu.
CRSP de Maradi condamne avec la dernière énergie cette agression lâche.
Shugaban ƙungiyar ta CRSP, Malam Musa Salifu, ya ce suna masu tur da Allah wadai kan harin da maƙiyan ƙasar ta Nijar suka kai a hilin jirgin ƙasar, sannan sun kai gaisuwa da jinjina ga jami'an tsaro kan nuna ƙwarewa da suka yi wajen tarwatsa 'yan ta'adda, wanda hakan ya wargaza mafarkin masu son ganin ƙasar ta Nijar a durƙushe. Siraji Garba, Talabijin Hausa 7, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
Bayan ga kungiyoyi daban-daban sun fito daga ƙasar Nijar, musamman ma daga birnin Yamai har zuwa birnin Maraɗi, wajen goyon baya ga jami'an tsaron wannan ƙasar ɗin na nuna wato taka rawar ganin da suka yi a yayin da suka daƙile harin da aka kai a babban birnin ƙasar Yamai. Haka zalika a ƙasar Ivory Coast, inda muka saurari wata ƙungiya mai goyon bayan jam'iyyar RHDP, jam'iyya mai ci kenan a wannan ƙasar, ta yi kira ga 'yan asalin ƙasar Nijar mazauna ƙasar Ivory Coast da su nemi afuwa game da jawabin da shi shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya yi na Alassane Ouattara yana da hannu dumu-dumu a wannan harin da aka kai a filin hawa da saukan jirgin sama na Yamai. Ku ci gaba da saurari tashar Hausa 7 domin samun ƙarin bayani game da wannan harin da aka kai a jamhuriyar Nijar, wanda ya janyo cece kuce a ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har yanzu za mu ci gaba da rahotanni daga Nijar, inda a wannan karon gamayyar ƙasashen yankin Sahel AES da ta hada da Mali, Nijar da kuma Burkina Faso ta yi kakkausar murya kan harin da aka kai a daren 28 zuwa 29 ga watan Janairu a sansanonin soji da tashar jirgin saman Diori Hamani da ke Yamai, wanda ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai harin. Abdulaziz Garba ne ke ɗauke da ci gaban labarin.
Ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi ta ISIS ta ɗauki alhakin kai harin tare da fitar da wani faifan bidiyo a ranar Lahadi da ta gabata ta hanyar kafar yada labarai ta Amaq, inda ta bayyana cewa harin abin mamaki ne. Hotunan sun nuna fashe-fashe da kuma ƙona jirgin sama, wanda ke tabbatar da irin barnar da aka yi wa sojoji da na farar hula. A cikin wata sanarwa a hukumance, shugaban ƙungiyar ta IS, Captain Ibrahim Traore, ya bayyana harin a matsayin wani barna ga matsorata da kuma shiri, tare da alakanta shi da masu ɗaukar nauyin ƙasashen waje a wani yunkuri na kawo rudani a yankin. Ƙungiyar ta jaddada cewa wannan harin wani ɓangare ne na dabarun tada zaune tsaye da cibiyoyin hadadar kuɗi da kayan aiki ke tallafawa. Sojojin Nijar sun mayar da martani cikin gaggawa, inda suka kashe maharan 20 tare da kame 11, soji huɗu sun jikkata. Wasu jiragen sama da suka hada da Air Cote d'Ivoire da Asky Airlines sun lalace. Benin ta yi watsi da zargin da shugaban Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi, yayin da Cote d'Ivoire ta gayyaci jakadan Nijar a Abidjan, inda ta nuna matuƙar fushinta da kuma jaddada aniyarta na tattaunawa da zaman lafiya a yankin. Ƙungiyar ta IOS ta jaddada cikakken goyon bayanta ga Nijar da kuma ƙudirinta na kare martaba da tsaron ƙasashe mambobin ƙungiyar daga barazanar ta'addanci.
Wani harin 'yan bindiga ya yi sanadiyar hallaka mutane 15 a ranar Alhamis 29 ga watan da ya gabata a ƙasar Mali, tare da yin barazanar hargitsa samun man fetur ga ƙasar da ke dogaro ga ƙasashen makwabta. Ƙungiyar ta'addanci ta JNIM ta ɗau alhakin harin bayan makonni da dama da ƙasar ke fuskantar matsalar rashin tsaro. A cewar wasu majiyoyi na cikin gida, an kai harin ne a ranar Alhamis da ta wuce a yammacin ƙasar, tsakanin garin Diboli da Kayes, a iyakar da ke haɗa Mali da Senegal. Wani ganau ya shaida cewa an gano gawarwaki direbobi 15 a kusa da motocin man fetur da aka cunnawa wuta. Ministan kiwon lafiya na Jamhuriyar Kamaru, Manaouda Malachie, ya halarci babban taro na Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya OMS a birnin Geneva a ƙasar Switzerland a yau Litinin 2 ga watan Fabrairu, inda ya wakilci ƙasashen Afirka membobin hukumar.
Wannan taron ya kasance karo na 158, inda ministan ya yi magana ne da yawun ƙasashen Afirka 47, musamman akan haɗin kai da kuma ƙarfafa ɓangaren kiwon lafiya a nahiyar. An kuma tattauna akan allurar rigakafi da yaƙi da cutattaki da ake yi wa sakaci da kuma cutar tarin fuka, sa'annan yadda ake tafiyar da aiki na kiwon lafiya. Ministan ya kuma ce Afirka na da burin taka muhimmiyar rawa a wannan hukumar ta OMS. Ƙasar Amurka ta fice daga Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya a hukumance tare da rashin biyan albashin dala miliyan 260.6 wanda ke wakiltar dukkan gundumomi da ta bayar a shekarar kasafi a shekarar ta wato na wannan kuɗin shekara 2024 zuwa shekara ta 2025. Ga rahoton Maimunatu Sado.
Shekara guda bayan sanar da rabuwar da kuma haɗin kai, ministan kiwon lafiyan ƙasar Amurka Robert F. Kennedy Jr. da sakataren harkokin waje Marco Rubio, inda suka tabbatar ranar 22 ga watan Janairu cewa Amurka ta fice daga Hukumar Kiwon Lafiya ta Duniya a hukumance, kamar yadda ainihin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ɗin ya sanar a ranar farkon wa'adinsa ranar 20 ga watan Janairu 2025, inda suke ikirarin sun yi alkawari kuma sun cika. Wannan lamarin ya sanya ƙungiyar Hukumar Lafiya ta Duniya cikin wani yanayi, saboda a cikin tsarin hukumar bata taba tuna cewa Amurka a matsayinta na babban mamba za ta fice daga Hukumar Lafiya ta Duniya ba. Wanda ficewarta ya bar baya da ƙura sosai, inda ƙasashen duniya da suke amfanuwa da tallafinta da wannan hukumar ke badawa ƙarƙashin zub da kuɗaɗen da Amurka ke yi wa wannan hukumar. Sannan kuma Amurka ta fice daga wannan hukumar wacce har yanzu take binta bashin dala miliyan 260.6 wanda ke wakiltar dukkan gudunmawar da ta bayar a shekarar kasafin kuɗi ta 2024-2025.
Gobara ta barke a kasuwar Singa da ke jihar Kano a tarayyar Najeriya a cikin makon da ya gabata, inda 'yan kasuwar suka yi ƙoƙarin su kashe wannan gobarar domin kare dukiyoyinsu, duk da cewa 'yan sandan kwana-kwana su isa wannan wajen. Wakilinmu Haruna Akarada ne ke ɗauke da ƙarin bayani.
Cikin juyayi da alhini, wata gobara ta sake barkewa a kasuwar Singa dangane da ɓarnar dukiya da ta yi a wani katafaren bene. Babu shakka jami'an kwana-kwana sun kawo agaji da gaggawa, musamman na kamfanukan Espira da wasu kamfanuka da dama. Dubban mutane suka haɗu wajen ƙoƙarin kashe wannan gobara. Hausa Bakwai TV ta zagaya wannan guri kuma ta ga duk abin da ya faru na asarar dukiyoyi da aka yi a wannan bene. Babu shakka mun samu shugabannin ƙungiyar wannan kasuwa, su ma sun shaida mana halin da suke ciki da ma mambobin wannan ƙungiya da ma wanda suka yi asara a wannan kasuwa baki ɗayansu.
To wannan gobara dai akalla ina ganin kimanin kamar ƙarfe 2 da wani abu ake magana wutar ta dan fara hayaki, amma mun zo gurin nan ƙarfe 3 da wani abu. So saboda haka gaskiya jan hankali ga 'yan uwa 'yan kasuwa, da Allah ina ba da shawara, duk wani abu da aka san zai iya haddasa gobara ya kamata a ringa ƙoƙari ana kau da shi, kuma ya kamata a ringa ƙoƙari in an tashi daga kasuwa ana kashe duk wata wuta da aka sani ta NEPA da wutar sola. So wannan abubuwan su ne za su taimake mu ƙwarai da gaske wajen inganta tsaro da kiyaye faruwar haɗura irin wannan na gobara. Sakamakon irin a baya an yi irin wannan gobara, mun ba da shawarwari, alhamdulillahi wasu sun ɗauka cewa duk wani mai gida ya zama wajibi, ya zama lazim ya mallaki wannan fire extinguisher ta kashe gobara. Eh, alhamdulillahi wasu gidajen da yawa sun siya gaskiya.
Yana da kyau kamar yadda muka zo da fire service da su kula da suka ba mu shawarwari a baya kenan, ba da shawarwari saboda wannan wuta ba ita ce ta farko ba. Sun zo wannan muka tara al'umma a ofisin ita wannan ƙungiya 'yan kasuwa kan cewa abu ya faru game da harka ta wuta irin wannan, akwai mataki na farko. Sun baya mutane training game da irin wannan, kuma yanzu ma fire service nan za mu sake ga a sake kirawo su kan cewa a zo a ƙara yi wa mutane bita, wanda ba su ji ba su ma su ji. Sannan wayannan mutane da wannan abin ya shafe su, muna jajanta musu, Allah ya sa abin da suka rasa Allah ya ninka musu abin da suka rasa.
Tun misalin ƙarfe 2 dai muka samu bayani na dare Cewa wannan gobara. Wallahi ana hukumar kwana-kwana suna iya bakin ƙoƙarinsu, duk da cewa dai an samu matsalar communication lokacin da muka zo, ana ta ƙoƙarin kira ba a sassame su ba. Dan waɗanda suka samu damar zuwa mota biyu zuwa uku sun yi ƙoƙari sun kashe wutar. Sai zaman toto kan a ebo ruwa ana shafa wajen awa 1 2 kan su dawo kuma ta kuma ci. Amma dai cikin yardar Allah gashi yau da safe mun samu taimakon kwana-kwana wajen guda 10 daga manyan kamfanoni irin su Asiya, Aspera, irin su Mamuda, duk cikin yardar Allah sun kawo mana ɗauki.
Mu fata duk abin da ya zo mana Allah ya ba mu ɗaukar ƙirjin ɗaukarsa. Kuma muna fata duk wanda suka yi asara a cikin wannan gobara Allah ya mai musu alkhairi. Kuma muna fata Allah ya kare mana faruwa haka nan gaba.
Sunana Alhaji Hamisu Rabi'u, ni ne sakatare janar na kwamitin amintattu na kasuwar mu ta Singa, jihar Kano.
Ya kuka ji da wannan ibtila'i da aka waye gari a wannan rana?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya jarrabe mu a wannan rana da wannan ibtila'i na gobara, kuma alhamdulillahi ana ta ƙoƙari tun cikin dare ga sha kusan ƙarfe 7:30, amma dai muna kallon Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Muna jajantawa dukkan 'yan uwanmu, abokanmu da suka haɗu da wannan ibtila'i, kuma muna roƙon Allah ya kare afkuwar irin wannan matsala a gaba.
Ku me kuke ganin musabbabin abin da ya jawo wannan tashin gobara?
To gaskiya ba wanda zai ce, tunda wannan wuta kusan tun ƙarfe 2 ta tashi, saboda haka Allah kaɗai ya san abin da ya faru. Amma da koma menene, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙarshen rahoton kenan, Haruna Akaraɗa, Hausa Bakwai daga Kano a Najeriya.
Madalla, sai kuma ɓangaren wasanni. Ƙasar Morocco ta janye kanta daga shirya gasar AFCON ta ɓangaren mata na shekara ta 2026 a hukumance, wanda zai kasance karo na 35. Cikin watan Maris mai gabatowa ake sa ran za a gudanar da gasar, bayan an fitar da jadawalin sunayen ƙasashe daban-daban a rukuni daban-daban a wannan ƙasar ta Morocco, musamman a babban birnin ƙasar Rabat, a yayin wani taro inda ministan wasanni na ƙasar Afirka ta Kudu Peace Made shi ya tabbatar da janyewar ƙasar Morocco saboda ta ce ba za ta iya gudanarwa ba. Hakan yasa Afirka ta Kudu ce za ta maye gurbinta wajen tarban baki na gasar AFCON, wanda zai fara daga ranar 17 ga watan Maris zuwa ranar 3 ga watan Afrilu na wannan shekara ta 2026. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na cikakkun labarun duniya, sai kuma gobe idan Allah kai mu za ki sake kasancewa tare da ni Hadizatu Isan da na gabatar, da abokanan aiki na Injiniya Adamu Sadu da Injiniya Abdulwahab Sadu, dukkaninmu ƙarƙashin jagorancin Zakari Sadu. Nake ce da ku ku huta lafiya a gidajenku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.